Da sake saduwa da cikin wannan shiri wanda za mu soma da fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban jamhuriya, shugaban kasa Alhaji Muhammadu Isufu, a ranar yau ɗin nan ya gana da shugaban bankin raya ƙasashen Afirka ta Yamma BOAD, wanda ya zo nan birnin Yamai dangane da wata ziyara aiki. Sanyi wannan ganawa ne tare da kasancewar ministan kasa, ministan da ke kula da harkokin man fetur Foumakoye Gado, bugu da ƙari mukaddashin daraktan fadar shugaban ƙasa. Bankin BOAD daidai na daga cikin maye-mayen abokan arzikin Nijar da ke taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan, domin musamman bankin na tallafa ma Nijar wajen zuba kuɗaɗen ginin hanyoyin zirga-zirga daga wannan wuri zuwa wancan da waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasa da yake tallafawa domin taimaka ma gwamnatin ta Nijar da su. A wani ɓangare kuma mu sanar da ku cewa shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé Eyadema a ranar yau ɗin nan ne da maraice ya kawo wata ziyarar aiki ta 'yan awoyi a nan birnin Yamai. Lokacin da ya iso a filin jirgin sama Diori Hamani, ya samu tarbe na musamman daga shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu. Daga bisani, bayan an kaɗa taken ƙasashen guda biyu, shugaban na ƙasar Togo ya gaisa da shugabannin hukumomi daban-daban na ƙasa, mambobin gwamnati da wasu maye-mayen magabata da suka kasance a filin jirgin domin yi masa tarbe na musamman. Kana daga bisani ne ya yi ganawa ta keke da keke da shugaba Issoufou Mahamadou a zauren karɓar maye-mayen baki na filin jirgin sama Diori Hamani. Kuma daga bisani, bayan an kammala wannan ganawa ne suka ɗunguma zuwa fadar shugaban ƙasa, inda can ɗin ma aka sake wata ganawa tsakanin shugabannin guda biyu, kafin daga bisani da marece ya ɗau jirgi domin komawa Lome, babban birnin ƙasar Togo, inda can ɗin ma shugaba Issoufou Mahamadou ne ya raka shi a filin jirgin. Kwamitin yaƙi da cutar coronavirus ya kira wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai. Babban makasudin kiran wannan taro shine tattaunawa ko yin nazari akan mayya-mayyan matsalolin da ake ganin suna hana ruwa gudu dangance da yaƙin da ake yi da cuta ta coronavirus. Daga cikin waɗannan matsaloli, kwamitin ya gano da cewa akwai ƙin amfani da takunkumai da jama'a ke yi a cikin ƙasar nan, duk da ƙoƙarin da hukumomin kiwon lafiya da mambobin gwamnati, haka zalika da duk wasu masu faɗa aji ke yi na wayar da kan jama'a. Matsala ta biyu da aka gano ita ce musamman adadin mutanen da ke ci gaba da karuwa masu fitowa daga yankin jihar Tillabéri. Wannan kuwa saboda makwabtakar da suke yi da ƙasar Mali, musamman 'yan Nijar da ke kwararawa suna zuwa ƙasar ta Mali a cikin sansanonin haƙar ma'adinai a gargajiyance, musamman zinariya. To galibin waɗannan 'yan Nijar kin da zaran sun dawo gida sukan shigo da ita wannan cuta a bakin iyaka, musamman a mashigar Ayoru, wadda kuma aka tabbatar da cewa akwai buƙatar a sake ɗaukar matakan da suka wajiba dangane da wannan zance. Dalili kenan sakatare janar na ma'aikatar ministan kiwon lafiya Dr. Abashira Nau ya ce akwai buƙatar ƙara ma gwamnatin wasu shawarwari. Daga ciki akwai magana tilasta jama'a amfani da takunkumai a duk inda suke domin rage yaduwar ita wannan cuta ta coronavirus. Sannan kuma akwai wani mataki na biyu, shine a sa ido dangane da shige da ficen jama'a a mashigar ta Ayoru, musamman 'yan Nijar ɗin da ko suke shigowa daga ƙasar ta Mali, a sa ido akan haka, waɗanda ke shigowa da ƙwayoyin cutar ko kuma wasu waɗanda ke tashi daga nan gida domin isa ƙasar ta Mali masu bi ta Ayoru, su ma a sa ido a kansu domin takaita wannan shige da fice na jama'a. Hakan zai iya taimakawa wajen rage yaduwar da ita wannan cuta ke yi. Daga zancen kiwon lafiya sai mu je maganar siyasa domin sanar da ku cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasar na HALCIA ta fito da wani tsari na musamman da take jin zai iya taimakawa wajen tafiyar da zaɓe ka'in da na'in cikin kyakkyawar hanyar da aka da ta dace. Ɗaya daga cikin waɗannan matakai da hukumar ta HALCIA ta fito da shi shine kafa wani tsari da zai bin lamarin zaɓe sau da kafa domin tabbatar da cewa ba a yi amfani da maganar cin hanci da karɓar rashawa ba a cikin harkokin zaɓe. Domin samun ƙarin bayani dangane da wannan zance, ga mataimakin shugaban hukumar ta HALCIA, Alhaji Salisu Ubandoma.
Kamar cikin kowace babbar jiha mun ɗauki garuruwa biyu ko uku. Da yanda mun kaso, inda yanda muka so ya samu, to mun so ko ina mu aika wakilanmu duk inda suke da ko zaɓe mu aika wakilanmu. To abin yana da yawa, abin yawa gare shi, shi yasa mun ka tsaye da abin ga musamman 'yan wurare daban-daban. Amma wa'annan wuraren daban-daban mu sai mun kai bincike, Mun ka gane da ina ne ke da kwai cin kusuma da waya cikin harkar zaɓe, musamman nan ƙasar Nijar. Shi ya samu ka ɗauki wani ƙasashe, amma za mu je Haddifa, za mu je ƙasa duk Zandar, duka dai inda ya kamata, kuma cikin kowace babbar jiha kamar wanda ce mun ɗauki ƙananan garuruwa kamar guda biyu ko uku. Da takardar ta girka mu bata ba mu wannan hanya ba. Amma tun 2016 da muka samu wannan doka luwa wadda ta girka HALCIA, ita cikin wannan dokar wato an ba mu hanya mu je mu binciki zaɓe, mu tabbatar da zaɓen nan shin kaka aka yi shi, ko kuma menene ya samu bisa ga harkar zaɓe. Shi yasa wato muka ce to bana za mu aiki don mu ga cewa da shin wannan zaɓen cikin wace hanya ake yin shi, cikin bin doka ko kuma yana ake shi. Mu musamman abin da dame mu dai mu ga shin abin nan da aka faɗi ya tabbata gaskiya na sayan ƙuri'u, ko kuma a laɓe ana ba mata da masu zaɓe wasu abubuwa don su gurɓace yanayin zaɓe. Muka ce za mu zo mu diba shi mu gani, mu tabbatar da abin da ake gai hakan ne ko ba haka nan ba ne. Kai tsaye ba za mu kama kowa ba, amma idan irin wannan abin ya wakana za mu ɗauki wato renseignement, rahotanni, mu tabbatar da shin wane ne wannan aikin. Bayan wane ne aikin, waye ba, mi ya ba da, akwai shaida au akwai shaida. To duka irin wa'annan abubuwan na cikas za mu ɗauko su bisa takarda, mu yi hotuna, mu komo mu zauna wa'annan mu tace su mu maida su daban, don ganin cewa da kaka ya kamata wannan abin a sa mai ido, a tabbatar da an yi hukunci bisa ga wanda aka kama bisa wannan abin. To saboda haka nan wato wanda za mu aika za musu horo, za mu musu horo yau su tabbatar da shin menene muka ta nema, menene gurin da muka sama gaba bisa ga wannan aiki. Aiki ne wanda can baya ba mu taɓa yi ba, amma bana mun shirya shi, da muka shirya shi ya zama kama gwadi, ya zama kamar gwadi don mu tabbatar da shin kakane za mu yi zuwa gaba, mu tarbe shi gaba da gaba, mu tabbatar da mun iya gama ƙasar ga gaba ɗaya, don ganin cewa da wannan aikin asha da ake yi bisa ga hanyar zaɓe, mu tabbatar da idan ba mu tsaya shi gaba ɗaya ba, mu tabbatar da zai rage sosai. Don sanin kowa ne da cin hanci da rashawa cikin harkar zaɓe yakan kawo cikas ga ci gaban ƙasa, yakan kawo tarnaƙi bisa ga ci gaban ƙasa musamman, ko kuma a zaɓi mutanen da ba su dace a zaɓe su ba, a zaɓi mutanen da ba su ne kamata a zaɓa ba, wanda ya kamata a zaɓa su ba su yi hanci ba, wa'anda bai kamata a zaɓa nan ba su aka zaɓa, kuma yakan kawo wato shi mugun sakamako bisa ga tahiyar da al'amarin cigaban ƙasa.
Ana ci gaba da yaƙin neman zaɓe daga ɓangaren 'yan siyasa, ya zamanto masu neman kujeran 'yan majalisar dokoki ne ko kuma kujerar shugabancin ƙasar nan. Dangance da haka ne shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya kuma ɗan takarar wannan jam'iyya a zaɓen shugaban ƙasa, Muhammad Bazoum, a ranar shekaran jiya ya jagoranci wani babban taron gangami a birnin Damagaram. Kasu Muntari na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban ƙasar Nijar, a barbatun kowa lokacin ka ne Bazoum.
Filin wasan ƙwallon kafa Lawan Didi Manzo na nan Damagaram. Da wannan rana ta ranar Ladi 21 ga wannan wata na Disamba, babu shakka za su ga cikin tarihi na al'amuran siyasa a cikin ƙasar nan tamu. Masana al'amuran siyasa na nuna cewar da wuya da wuya in an ga irin wannan gagarumin mitin da wannan filin wasan ƙwallon kafa ya karɓa al'amuran siyasa a cikin wato jihar nan ta Damagaram. A gaskiya irin wannan tururuwar al'umma, ɗiya maza, ɗiya mata, magidanta, matasa, su ne suka ma wannan filin wasan ƙwallon kafa ca tamkar ya tsage Domin ya cika mafil wannan babban filin wasan ƙwallon ƙafa, kamar yadda na ambata can sama, shaƙe ke da al'umma dubunnai, zamu ce Allahu ya alamu. Allah kaɗai ya san adadin irin yawan mutanen da suka taru a wannan filin wasan ƙwallon ƙafa domin nuna goyon bayansu, amincewarsu da kuma ganin wato Bazoum Mohamed, ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya, ya hau kan karagar mulkin ƙasar nan.
Akwai cikin
Bayan wannan gagarumin tarbe shigowar Bazoum Mohamed ke da wuya a cikin wato wannan fili, sai kuma aka fara jawabai. Jawabai inda Mamman Waziri, babban jami'in jam'iyyar PNDS Tarayya a nan jihar Damagaram, ya nuna cewar shi bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin yi wa jama'a godiya, godiya mara misali. A gaskiya su da kansu shika-shikan shirya wannan babban mitin abin ya ba su mamaki. A sahun gaba Alhaji Bukari Sani Zilli, shugaban yaƙin wato wannan zaɓe a cikin wannan jiha ta Damagaram. Saboda haka ma aminnan jam'iyyar PNDS Tarayya waɗanda suka ce su bisa takara sun rungumi takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, sun rungumi takarar Bazoum Mohamed, kamar su CPR Inganci a ƙarƙashin jagorancin Kasu Muhammad Muktar da ADR Mutunci Sun Tsiya a ƙarƙashin jagorancin Minista Lawan Magagi. Shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya na ƙasa gabaki ɗaya, ɗan takara Bazoum Mohamed, ya tashi ya meke tsaye, yawa Allah godiya, yawa wannan al'umma godiya. Bazoum Mohamed ya bayyana kuma dalla-dalla manuwar wato wannan takara tashi ta neman shugabancin ƙasar nan, ci gaba da ayyuka irin na alheri da shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu ya shimfiɗa a ƙasar nan. Don haka ya ce sun keɓe miliyar na bin miliyar har kimanin miliyar 13,000 na faransefa domin tafiyar da aikace-aikace daban-daban, haza wanda al'umma za ta ci gaba da gani a ƙasa: hanyoyi, ruwan sha, sha'anin noma, kiwo, al'amarin wato bunƙasa sha'anin gandun daji, sha'anin ilimi da tarbiyya, kiwon lafiyar al'umma da dai makamantansu.
Haka zalika duk dai a cikin jihar ta Damagaram, shugaban jam'iyyar ta PNDS Tarayya Muhammad Bazoum ya gudanar da wani rangadi a gundumomin Magarya da Gure. Mu sake tuntuɓar Kasun Mutari domin ƙarin bayani.
Magarya kwansu da kwalkwatarsu gabaki ɗaya sun rungumi jam'iyyar PNDS Tarayya. Misali mai kayatarwa wannan gagarumin taron gangami mara misali da al'umman Magarya suka nuna a wannan neman shugabancin ƙasar nan, wannan gagarumin zaɓe. Don haka Malam Shafi'u, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokoki magoya bayan jam'iyyar PNDS Tarayya, ya tabbatar da cewa alama ce ta su nuna ma duniya gabaki ɗaya cewar PNDS Tarayya ai cibiyar ta gabaki ɗaya ma na wannan ƙasa ta Magarya. Bayan shi wakilai daban-daban masu goyon bayan wannan takara ta jam'iyyar wato PNDS Tarayya su ma sun meke tsaye domin ƙara nuna goyon bayan su da kuma godiya ga al'ummar Magarya gabaki ɗaya. Mataki na farko kenan. Haka mataki na biyu a departament Ingure, inda nan ma an baka yi bani guri, tururuwar jama'a ce wato maza da mata suka fito, alamar tabbatar da cewa Bazoum Mohamed ya zo garinsu, ya zo gida, ya zo cibiyar shi a cikin wato wannan jiha ta Damagaram ko a cikin faɗin ƙasar nan. Don haka ɗan mutum da ɗan mutum, maza da mata, yara da manya, ba wanda aka bari a wannan karkara ta Gure gabaki ɗaya albarkacin wannan gagarumin mitin da al'ummar departament Ingure suka nuna ma duniya. Don haka ɗaya daga cikin shika-shikan jam'iyyar PNDS Tarayya, Malam Guni, ya nuna cewar Bazoum Mohamed ya kwantar da hankalin shi, ba su da wani ɗan takara a Gure gabaki ɗaya sai takarar shi, kuma insha Allah za su nuna ma al'ummar ƙasar nan da duniya gabaki ɗaya a dalilin zaɓen 27 ga wannan wata da muke ciki. Ya ce tuni sun ba da misali sakamako na zaɓen ƙananan hukumomi a dukkan waɗannan wurare guda biyu. Bazoum Mohamed ya meke tsaye domin yin jawabi na nuna wato mahimman abubuwa guda biyu da ya saka a sahun gaba, waɗanda kuma suka bambanta shi da sauran 'yan takara.
Abu na farko, kun ganda na bar aikin gwamnati wata 5 ban yi kwana 2 gidana ba. Na je na ziyarci komin 214. In wani akwai hanya ko babu, ni na sani. In akwai matsalar ruwa, na riga na sani. In akwai matsalar lantarki, na riga na sani. Na je wurin mutane. In akwai matsalar Likita na riga na sani, akwai matsala lakol na riga na sani. Abu na biyu da ya bambanta ni da su shine mun yi program. Wato tsarin aikin da za mu yi shekaru 5 da suke gabanmu. Yawan kuɗin da muke iya gwamnati ta samu za su kai miliyar 13,000.
A dukkan wato waɗannan gurare guda biyu, mawaƙa na zamani da na gargajiya, maza da mata na ƙasarmu sun nuna abin alfahari fiye da yadda ake zato domin ƙara armashin wato wannan mitin da kuma wannan babbar takara ta Bazoum Mohamed.
To masu kallon sauraron mu, anan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana na gabatar muku labaran, nake muku fata da heri, mu huta lafiya, sai an ji ku.